Wanda duk daga cikinmu yake da jarabawa ta tsoro na alkhawf, da mutanen da suke cikin garuruwan da ba sa da zaman lafiya, da wanda kullum yake cikin jin tsoro a gidansa ko a hanyarsa ko a kasuwarsa ko a tattalin arzikinsa ko a wurin aikinsa ko a cikin iyalansa, ya riƙa tunawa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoro sama da wannan. Tsoron ka kai ne zaka iya gaya mana, amma tsoron da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji, Allah ne da kansa ya ce kun sha wahalar da wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wannan misali ɗaya ne kadai Allah ya faɗa na lokacin Ahzab. Manzon Allah na zaune da mutanensa, bai yi komi wa kafiran nan ba, bai ci musu ba, bai sha musu ba, bai taba musu ba, bai kawada musu ba. Suka hana shi zama a garin, yace zan fita in bar muku garin. Suka ƙwace dukiyarsa, yace na bar muku. Yana da gidan iyayensa, yana da gidan gado, yana da abin da aka bar masa na gado, duk suka ƙwace, yace na bari. Ya fito bai da ko kwabo ɗaya. Kuɗin da Abubakar ya riƙe kadai ne ya kashin ɗinsu, ya bar gidansa, ya bar kasuwarsa, kuɗin da ya kasi kadai suka fito da shi, shi ma ba nasa ba ne, na abokinsa ne. Haka suka fito bai da komi sai addinin nan kadai. Haka ya zo ya zauna a Madina, ya yi haƙuri. Amma mutanen nan suka ce ba za ka ci gaba da addinin nan ba, suka biyo shi. Suka biyo shi a Uhud. Aka kakkashe masa mutane, aka masa asara. Bai gama huta, bai gama warkewa ba, shekara ɗaya bayan nan sai suka biyo shi a Ahzab. Nan kuma da suka tashi zuwa sai suka haɗo runduna. Da suka zo zuwa a Uhud su mutum 3,000. Amma da suka zo zuwa a Ahzab sai suka zo da mutum 12,000. Shi kuma duk mutanensa ba su wuce 3,000 ba. Sun ninka su ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kuma da suka zo sai zama an haɗa baki da mutanen cikin gida. Da yaƙuƙuwan da aka yi ‘yan waje ne, yanzu kuma a cikin garin akwai Yahudawa, sai aka haɗa baki da su, aka ce ku musu rubdugu ta baya, mu mu shigo ta gaba, a musu rim. Suka zo suka yi ƙawanya wa Madina. Ana tsananin hunturu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce to ya zamu yaƙin da ba a shirya masa ba, yaƙin da ba a yi sanarwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutanensa aka fita waje. Ya ce ba fa za mu iya yaƙi da mutanen nan ba, mu shirya ba. Wani ya ba shi shawara ya ce da shi a tona rami kawai ya zama ba za su iya shigowa ba, don in dai aka haɗu to haɗuwa ba za ta yi kyau ba. Aka tona su kuma suka ce mun ji mun gani, a nan za mu tsaya. Don haka ciki waɗancan ana jin tsoron su, abinda ba za ka iya komawa gida ba saboda tsoron waɗannan, su kuma za su zagayo su shigo. Sannan ba za ka iya ci gaba da tsayawa a nan ba kuma saboda abinci ya ƙare ba komi. Sai zama an tara masa alkhawf, alju', naqsun min duk wannan jarabawar a lokaci ɗaya aka tara masa shi kadai da shi da mutanensa. Kuma mutanen nan kowa yana kallon sa sai abin da ya ce, shi kuma bai da abin da zai ba su, sai dai ya ce musu ku yi haƙuri. Ka tuna da yadda ɗan adam yake da rashin haƙuri. Da wani lokaci mutum ya tada rebellion ya ce shi duk ya samu irin su a ciki wanda ce su ba su yarda ba, an daɗe ana yaudarar su, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, dama yaudarar mu ake ta yi, gashi yanzu ka zo ka kawo mu ka bar mu. Yana jin irin wannan a ta baya. Ga sahabbai a nan su kuma suna jin yunwa. Ya fito yana ganin su, sai ya gansu sun ɗaure cikin su da dutse, ba su gaya masa ba. Suka ce ya Rasulullahi abun yayi yawa. Suka ce ya Rasulullahi muna jin yunwa fa. Yace yunwa ko? Sai suka ɗaga cikin su, sai gani sun ɗaura dutse don yana sa su aiki, ana tona, za a yi tonon da ya kai wajen kilomita 12. Ina ƙarfin, ina abincin, ba inji, ba na'urar da hannunsu za su yi, kuma sai dai a rinka canje canje. Wani kuma da a garin su dan mai kuɗi ne, shi bai taɓa yi ba, amma nan an ce sai ya yi tono. Kowa yana ciki. Manzon Allah sai salma da ya tashi ba su haƙuri, ba abin da zai ce musu, bai ce Allah ka aiko da abinci ba, sai daga cikinsa sai suka ga shi dutsensa guda biyu ne ma. Yace kai in ka fara jin yunwa daga shekaran jiya, ni na fara ji daga shekaran jiya waccan. Wani wata mata ta dan samu wani abu, tace aje a kira shi ya ci abinci. Ta fahimci yunwarsa ta fita kowa. Aka kira shi sai tara jama'a ya ce ku zo mu je an kawo abinci. Ba zai taɓa ɓuya ya ci shi kadai ba. Wallahi tallahi Allah ba zai taɓa maka jarabawa irin wanda yawa manzon Allah ba sallallahu alaihi. Rashin hakurin ka ne kawai. Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin kan na jijjiga ku.
Kuma Allah da kansa yake kansa kirari. Ai ya sani, yana jin, ya san kuma yanda ake iya. Likitan yana auna ka, ka ce kana jin, shi bai san yunwan ba. Kana jin zafi, bai sani ba, sai dai ya ga ya kake yi ne kawai. Amma Ubangiji yana gane shu'urin, ya feeling din yake, ya san yanda ake ji. Don Allah ya san komai a cikin zuciya. Amma Allah ya bar su a haka, kuma cikin su hadda annabinsa, shi kuma ya fi su jin yunwan. Sai ka ɗauka kawai mumini haka za a yi ta barin su. A'a, to baka yi shiri ma imani ba ko kaɗan wallahi. Al-khawf kenan, ga alju' ya haɗu, ga naqsun min al-amwal, duk kuɗin su sun ɗauko sun kashe a nan, gashi suna gani su ma za a kashe su. Wal anfus, a lokacin waɗansu da yawa an riƙa jefo kibiya su mutu a gabansa, wani yayi wane ne, wani garin wahala, haka mutane suka riƙa mutuwa. Wannan duka wahalar da aka sha, Allah ya ce lallai an jijjiga ku, wa zulzulu, kuma an girgiza ku zilzalan shadida, girgiza mai tsanani, ba wanda za a taɓa masa irin wannan har duniya ta naɗe. Namu duk mai sauƙi ne jama'a. Mu me yasa ba za mu yi haƙuri ba? Idan ka ce jarabawarka ta talauci ne, talaucinka ya kai irin wannan yunwan da ka ji labari yanzu? Idan ka ce jarabawarka ta iyalai ne, wani damuwarsa shine a gida matarsa ta zo masa alaƙaƙai, wani guda ɗaya amma ta zo masa duniya da abin da ke cikinta. Shi manzon Allah tar Allah ya tara masa. Ba dole shi yake so ya auren ba, Allah ne zai ce ka auri wance, ka auri wance. Kuma haka suke haɗa masa ciwon kai duka, ya rasa kowa. In ya je wajen ta ce ni ma haka ne, ni ma haka ne. Sun taɓa haɗuwa duka taran nan suka masa tawaye. Manzon Allah ya je yana kwana aljihun zaure. Kai ka taɓa haka? Sai dai wata guda wallahi baya kwana a gida. Ka taɓa samun wannan rikicin daga matanka? Bai yi ashar ba, bai yi duka ba, bai yi zagi ba, kuma bai sake ko guda ɗaya ba. Haka ake yi. Idan ka ce matsalarka ita ce ciwo ne, ciwo ne a jikinka yanzu yake damunka, lafiyarka wani amfani za ta yi mana? Amma shi lafiyarsa duk duniya take buƙatar lafiyar. Amma da ya kwanta yana ciwo, sahabbai suka ce ya Rasulullah, muna jin tausayinka akan wannan ciwon. Ya ce ai ni idan na tashi ciwo ana ninka mun biyu irin naku ne. Idan zazzabinka in an auna temperature ka zai kai kaza, to shi sai a ninka masa. Lokacin da manzon Allah ya fara cutar ajali, a ranar da ciwon ya fara fa, ya zo aka kawo tawul aka ɗaura masa a kai. Wallahi in ka taɓa tawul ɗin daga sama, ba fara wani ba tawul, amma in ka taɓa tun daga sama kana jin zafin kansa ya zo kamar yana ƙona tawul ɗin. Ka taɓa jin mutum mai irin wannan zazzaɓin amma bai taɓa kuka ba, bai taɓa ce komai ba? Yana ce ya Allah, in dai ka yarda da ni ban da matsala. Rabbi in lam yakul laka ghadabun alayya fala ubali, ni kawai kar kai fushi da ni. Saboda shi ya gane yana ɗakin jarabawa ne. Mu yasa har yanzu ba za mu gane ba? Kowace irin matsala ce za ta same. In ka ce kai yanzu kana cikin matsala ce ta siyasa, abubuwa sun ba ni, yan adawa sun maka, waye ya kai manzon Allah yan adawa a duniyar? In yan adawanka suna neman ranka, yan adawan da suka nemi ransa su nawa ne? In yan adawanka suna neman mutuncinka, wani irin mutunci ne na manzon Allah aka bari tun ada har yau? Idan yan adawa za su ƙara maka da kuɗinka ne, wani irin kuɗi ne aka bar manzon Allah da shi? Iyayensa ba sun bar duniya sun bar masa dukiya ba? Ina dukiyar take? Ko guda ɗaya ka ji shi da ita? Duk yan adawan nan sun cinye. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ce duk annaba suna da yan adawa. Amma duk ka cika duniya ka kasa yin alheri saboda wai an hana ka. Abubuwa sun masa yawa, su mutane sun taru masa, kowa ya kasa fahimtarsa. Kai mutane ne fa kare suka dame ka, kuma yan garin ku. Manzon Allah sai duk duniya suna neman sa, tsuntsaye suna neman sa, dabbobi suna neman sa, aljanu ma suna jiran sa. Wani lokaci zaka je appointment din nasa ma, gidansa mata suna kaza, ya ce mala'ika Jibril yana jira na a waje. Appointment da kowa, da alfa, da aljanu, da mala'iku, dabbobi, hadda sandararrun abubuwa. A masallacinsa kututturen da yake hawa yake kuba. Ya zo annabi sai ya ce an ci gaba yanzu za a yi katako, za a yi wane ne, sai ya ce a sare shi. Kawai sai ya fara kuka, ya ce ya Rasulullah, akan me za a sare ni? Tana gina a cikina ina samun rahama, yau zaka sa a cire ni? Sai ga ruwa ya fara fito, ya ce hawaye ne, kuka yake yi. Annabi ya rarrashe shi ya ce kai haƙuri. Kowa yana neman shi fa, kowa yana neman sa. Ƙasa in yana taka ta tana ji cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duwatsu, ya ce ni na san duwatsun da idan ina tafiya suna mun sallama a Makka, ballantana dabbobi. Ya shiga garken wani mutum, sai samu wani raƙumi, yana isuwa sai fara kaɗa kunnuwansa, sai fara kuka. Sai manzon Allah ya je wurinsa ya taɓa shi, sai ce ina mai raƙumin nan?
Ya ce gani nan. Sai ya ce ya kamun ƙararka ne, ya ce kana bashi wahala, kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa, kuma kana hana shi abinci, kuma kana dukansa, kar ka sake. Ya saurari mutane, ya saurari tsuntsaye, ya saurari tsuntsuwa suna tafiya, sai waɗansu ya gansu sun ɗauko ‘yar tsako. Sai ga uwar a can tana ta fuka fuka ta zo gaban manzon Allah sassa. Sai ce wa ya ɗauki ƴaƴan wannan? Sai wasu ka ci ga su can. Sai aka kira su, ya ce kuma masa da ƴaƴanta, ta kamun ƙara ne cewa kun ɗauke mata ƴaƴanta. Kowa manzon Allah zai bashi haƙƙi ya saurare shi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na raka shi ya je ganawa da aljannu, ya ce ka tsaya a nan, kar ka wuce nan, duk abin da ya same kar ka zo, kar ka wuce nan, ni kadai ne zan iya wucewa nan. Ya je gana da aljannu ya dawo. In ka ce abubuwa sun maka yawa, zaka kwatanta kanka da shi? Amma ka taba jin manzo Allah ya samu zafin kai wai don abubuwa sun masa yawa, abubuwa sun cinkuɗe masa? Wannan rayuwar duk jarabawa da ta zo ka karɓa kawai, tun da kaga Allah ya ɗora maka ya ga zaka iya ne. Wanda ba zai iya ba ba a ɗora masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu rida, in ka yarda yardarka ta amfane ka, wa man sakhita falahu sakhat, wanda ya ji haushi ya kare da haushinsa, haushinsa ba zai sa Allah ya fasa ba. Jarabawa shine albala, shine wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, shine wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, shine ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka da alfitna da albala duk shine jarabawa. Amma azaba ita ce al'uquba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana son bawa to sai gaggauto masa da matsalolin da yake da su a nan duniya tsakaninsa da su, sai su kare a abincinka, ƙwaryar tuwonka, a cikin cikinka, a lafiyar gangan jikinka, a lafiyar iyalanka, a tashin hankalin zuciyarka, a rashin nutsuwarka, a asarar wani abu na nan duniya cikin waɗannan abubuwa guda biyar da muka faɗa, sai kare a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so ne ga bawa yana tafiya baya da matsala tsakaninsa da shi, shi yasa ake sa mana irin waɗannan. Ya ce amma wanda Allah baya son sa to sai Allah ya bar shi, sai ba zai masa komai ba, duk abin da ya sai Allah ya bar shi, saboda in aka riƙa masa zai sa ya gane, shi kuma Allah bai so ka gane, sai barka da lafiyarka kuma kana saba masa, ya baka kuɗi kuma ka ƙi yin sa, ya ce ayi ka ƙi kuma aga kana ta ci gaba, science and technology, kowa sai ya neme ka kafin ya ji daɗi. Sai Allah ya baka duk abubuwa na jin daɗi, to sai an je lahira sai Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, daɗin da nake rabawa dama akwai na duniya akwai na lahira, duk kun ci rabonku a duniya. Kafirai suna zuwa za su yi mita wa Allah, sai Allah ka mai da mu, ai ba a ba mu. Sai Allah ya ce ban ba ku kaza ba, ba ku bi wayannan ba, ba ku bi wayannan ba, suna mun sujada ba, ba suna sallah ba, kuma kun fi su, ban ba ku zaman lafiya su suna yaki ba, ban ba ku dama ba, su ce duka ba mu. Sai Allah ya ce ai dama rabo biyu ne, kun cinye rabon ku a duniya, su kuma na hana su, na hana su, na hana su, don haka a nan ku zan biya ku, ku je aljanna, ku kuma ku je wuta. Don haka Alhassan al-Basri ya ce in dai ka gane kana da wayo, kai al'aqil ne, mai hankali ne, to kai fatan duk uku ba Allah ya gama maka a nan duniya ta hanyar jarabawa. Amma in Allah ya ce bari in bari kar in maka sai ka je can, to mutum ya shiga uku, ba wanda zai iya kuɓuta daga ukubar Allah. Amma a nan duniya duk ukubar Allah mai sauƙi ne, ya tsaya ne daga yunwa, mutuwa, wace ce, kuma duk ƙarshe dai an gama za a mutu. Duk wahalar nan da aka sha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yana jin wahalar shi da sahabban suna ji ba ya tafi ba, daga nan kuma sai jin daɗi. Kuma duk wahalar da zaka sha ka ƙirga, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala a shekara 23, yayi kuma shekara 63, ai ya ji daɗi kuma shekara 40. Lokacin ba sallah, yana cikin ma kunta tadri mal kitabu walal iman, zaka bai sha wata wahala ba. Da ya fara imanin ne ya sha wahala. Kai ma wahalar da zaka sha din kaɗan ne in ka kwatanta. Kana mutuwa kuma wahala ta kare sai daɗi. Zaka kar mutum ya yi fatar a ce wai Allah kar ya masa jarabawa. Al-Imam Malik Ibnu Anas in ya daɗe bai yi rashin lafiya ba, ba wanda ya rashin lafiya a gidansa, ba a yi yunwa ba, ga komai da komai, da sai ya fara ce Allah mai na yi ne, Allah mai na yi ne, ba a taba mu ba, saboda ya san ba yadda za a ai kana laifi. To inda Allah yake cire laifi shine irin waɗannan abubuwa. Amma Allah ya barka bai maka jarabawa ba, to ina so sai ka je can ne za a yi magana akai. Kuma kar ka bar wata magana a ce sai an je lahira a yi ta, kawai mene a gama a nan duniya kawai. Allah ya sa mu fahimta. In ka ce gara ka hakura, sai in ce gwauro ma gara ya hakura kar ya yi ɗayan. Ai wahala an shiga shiga kawai ake alaji, tunda ka riga ka koyi ɗaya kawai sai ka yi gaba ne. Ai haƙuri ake yi, kundun bala ne. Ba a hakura, ba a cewa za a daina in dai aikin alkhairi ne, in kaga za ka iya. Shi magana aure ba abu ne a buɗe cewa kowa ya aure ba, sai wanda yake jin cewa zai iya. Wanda ya ga ba zai iya ba, Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. In kuna tsoro ku tsaya, duk ya ku zama matsorata. Na mu je gaba.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kar mutum ya roƙi Allah akan Allah in zaka jarrabe ni, ka jarrabe ni da abin da zan iya ci, amma kar ka ce Allah kar ka jarrabe ni, saboda ya saba da sunnar Allah kauniya. Kuna fahimta? Kar ka ce wa Allah kar ka mun abin da ka san ya ce dole sai yayi. Kamar kai ne ka ce Allah kar ka sa in yi ciwo kwata-kwata har in mutu, ba zai yiwu ba ai. Kawai har in mutu haka kawai, ai ba zai yiwu ba. Ko ka ce Allah ka sa in rayu ba sai na sha ruwa ba, haka kawai in zauna, ai ya saba ma sunnar Allah kauniya. Ka ce Allah ka sa in zauna ni a duniya ba sai na yi numfashi ba, ai Allah zai iya. Amma ka taɓa ji yayi wa wani? Kaga ba za a fara a kanka ba. So wannan yana cikin abin da ake ce aljafa'u fi du'a. Allah baya sauraron mutum in ya roki irin wannan, irin addu'ar da ta saba da sunnar Allah kauniya. Allah ka sa in ina da aljanna tun nan abi ba sai na sha wahalar cefane ba, a rinka aiko mun da kayana ina ci kaɗan kaɗan. Ka san Allah ba zai maka wannan ba, kuma ba don ba zai iya ba. Don haka mutum baya cewa Allah kar ka mun jarabawa gaba ɗaya, a'a, sai dai Allah kar ka mana jarabawar da ba za mu iya ɗauka ba, kuma Allah ka rangwanta mana jarabawar mu. Shikenan. Shi ita kuma jarabawa kowace idan ta zo, Allah in ya zo yana iya takaita ta. Yanzu yaƙin Ahzab din ai ba a yaƙin ba, sai Allah ya kore su. Inda an yi yaƙin ai ya zama kamar ba za a iya ba. Yaƙin Tabuka ai ba a yi ba, amma an wahala, sai Allah ya ce ba za a yi yaƙin ba. Shi Allah yana son imtithal ne, wato ka nuna ka yarda, kuma in ya ce ka fara ka fara, sai ga Allah ya taya ka ƙarshen, sai ga an sauƙaƙa maka. Na'am.
Ko wasu ne ake nufi da jarabawa a addini? Sannan na uku, menene alfahari da ya kamata mutum ya rinƙa yi a kan rayuwa?
Jarabawar da ake nufi a addini shine muka faɗa. A jarrabe ka kana mutumin kirki ka zama mutumin banza. A jarrabe ka kana musulmi ka zama kafiri. Ai ka san an yi wa wasu. Ba jarabawar da ta wuce wannan. Ko a jarrabe ka ka zama kafirin kai ba musulmi ba ne. Ai ba jarabawar da ta wuce wannan. Mutum yana ji yana gani ya kware a duniya, ya san yadda ake zuwa duniyar wata, amma bai san yadda ake zuwa masallaci ba. Ai ba jarabawar da tafi wannan muni. Mutum yana gani zai iya sunkuyawa saniya ta zo ta taka kansa kamar yadda 'yan addinin Hindu suke yi, amma ba zai iya sunkuyawa ubangijin da ya halicci saniyar ba. Wannan shine musiba ta addini. Mutum yana gani likita ne zai feɗe ciki mutum, ko ya feɗe zuciya, ko ya feɗe ƙwaƙwalwa, ya ga abin da yake ciki, ya ga abubuwan mamaki da aka tara, amma har ya gama ya rufe bai ji mamakin wanda ya tara abun ba. Kai baka taba gani ba, kai kuma ka yarda da Allah. Duk abubuwan mamaki da ake faɗan nan na jikin ɗan adam ko na sararin sama da kai baka taba gani ba, amma ka yarda kana ta bauta wa mai shi. Shi kuma wanda ya je gani amma shi ba ruwansa da su. Shi su din ne suke bashi mamaki, ba wanda ya yi su ba. Akwai jarabawa da ta wuce wannan? Wannan shine ciwon damsul basirati kenan. Allah ka raba mu da shi. Shine mutum yana salihi sai zama mutumin banza. In kana so ka gane cikakken misali akan wannan jarabawar, bari baka misali. Wani mutum yana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yana cikin amintattu da suke rubuta wahayi. Yana da ilimi da basira. Idan annabi an saukar masa da aya, yana cikin wanda suke rubutawa, fa scribes din manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ya koma Kirista. Kuma a hannun manzan Allah ya musulunta, amma ya mutu a Kirista da aka bashi kuɗi. Tafiya yayi ya je Habasha, suka ce ka zo za mu ɗauke ka kwangila, ka gaya mana sirrace sirracen wannan annabin, ga sai ka faɗi iya ga open check, sai abin da kake so. Shi kuma zuciyarsa tana da tsananin son kuɗi, sai sayar da addinin. Wannan shine jarabawa a addini in baka gane ba. Jarabawa ta biyu ta misali akan addini, abin tausayi. Kaga wannan mutum ai abin tausayi ne. Jarabawa ta biyu ta misali akan addini shine baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Shi ya raini Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gidansa ya girma, abincin gidansa ya ci, shi ya masa auren fari, shi ya sama masa aiki, shi ya masa komi a rayuwarsa, bai san babansa ba sai shi. Kuma daga gidansa yake tashi ya je wa'azi ya dawo ya ce zo ka tsaya, ba wanda zai taɓa mun kai. Ya ce in ka ga an taɓa ka to an kashe ni ne. Ya ce to kai kai imani ba? Ya ce ni ba zan yi ba. Akwai jarabawa da ta wuce wannan? Yana son sa kamar yaya, amma ya ce ni duk son nan nawa ba zai maka amfani ba. Yanzu duk yanda annabi ya iya wa'azin nan, kana tsammani yana mantawa da shi? Kai ka taɓa jin wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ganin sa? Ka taɓa jin sa ko a kaset ko hoton sa ka taɓa gani? Amma ka karɓe shi, ka ji duk duniya baya shi, kuma addinin sa ka karɓa. Shi kuma wannan a gidansa yake, abincin gidansa yake ci, kuma daga gidansa yake zuwa wa'azin ya dawo, kuma ya masa wa'azin sai ya ce ni ba zan karɓa ba. Wannan shine musiba a addini. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Har ranar da zai mutu, annabi ya zo ya tsaya a kansa ya ce masa, ya baffa na, na yi na yi na yi kai imani.
Baffa na, last chance, last chance, ka ce la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ka faɗa kawai ni, ka motsa harshen ka ce la ilaha illallah, ka faɗa baffa. Ya ce kalima, wannan kalmar in ka faɗa, uhajju laka biha indallah, wallahi zan tsaya a gaban Allah sai na gana cece ka. Allah bai bani candidacy wani in cece shi ba in bai da la ilaha illallah. Ka faɗa kawai, zan tsaya a gaban Allah sai ka fita. Sai ya dube shi, sai Abu Jahal yana gefe, sai ya ce to ya ce kai, kar ka ba mu kunya. Sai yanzu sai duba ya ce Muhammadu, ka yi haƙuri. Ya ce babba, ka yi haƙuri ka faɗa. Ya ce gaskiya ba zan faɗa ba. Akwai wuya ne faɗan la ilaha illallah ɗin? Haka ya mutu. Wannan shine musiba a addini. Allah ka tsare mu. Annabi Ibrahim alayhi salam, ku yi haƙuri, wannan misali ne da zaka gane me ma'anar musiba a addini. Annabi Ibrahim, mahaifin da ya haife shi shine Azar. Tun yana matashi ya zama annabi. Zai je wa'azi, ya zai wa baban. Baban ya ce masa, kaga ba za ka jawo mun abun kunya a cikin mutane ba. Wannan wa'azi da kake ka daina. Shi ba zan daina ba, saƙon Allah ne. Ce ni dai na gama ka daina. Daga baya je haɗa baki da su, suka ce kaga yaron gidanka ne yana zama mana matsala. Sai ce ni zan yi maganin sa da kaina. Sai zai ce masa, ya ce ya Ibrahim, ko ka daina wa'azin nan ko in jefe ka da kaina. Yanzu Abu Talib ba shi ya haifi annabi ba, amma ya taimake shi. Shi ko nan cewa zan kashe ka in baka daina wa'azi ba. Uban da ya haife shi ba. Kuma wallahi a ƙarshe aka haɗa baki da uban aka ce a ƙona shi. Ba na son ganin irin wannan mugun iri, ya ja mun matsala a gari. Akwai musibar da ta wuce wannan? Dan kai yana jawo mutane zuwa aljanna, kai kuma kana jan mutane zuwa wuta, kuma ciki har da kanka. Wannan shine musiba a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ranar kiyama. Annabi Ibrahim fa saboda tsaban tausayi, uban ya mutu, ya ce to ya Allah ka gafarta masa. Ya Allah bai gane ba ne. Allah ce a kar ka sake cewa an gafarta masa, kar in sake ji. Allah ya ce kuma kar ku koyi da Annabi Ibrahim akan wannan, saboda an san nan Allah baya compromise. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an je lahira, Annabi Ibrahim kawai a tsakiyar kiyama kawai sai gashi sai ga babansa. Baban ya ce yawwa Ibrahim, ka tuna da matsalar mu da kai? Ibrahim ya ce baba na gaya maka, baba na gaya maka. Ce wallahi yanzu na gani da gaske ne, gaya mun yanzu faɗa. Kafin Annabi Ibrahim ya ce ko zai gaya wa Allah ko za a yi wani abu, haka za a kawo kugiyar wuta ta cafke shi. Wannan shine musiba a addini kenan. In kana so ka gane musibar da ta fi kowace bala'i, ita ce wani da ake ce masa Iblis. Ba wanda ya ga abun mamaki na gaskiyar Allah kamar Iblis. Allah ya halicce shi a sama, ya sa shi a cikin mala'iku a sama, suna bautar Allah a sama, la ya asuna Allah ma amarahu. Sai ya ce da su zan halicci dan adam a gaban su fa, inni khaliqun basharan min tin. Sai ya fara suna gani har da shi. Yace in na gama kuma sa sujada. Suka ce to. Yana wurin fa. Da aka gama halittar su, da aka gama halittarsa ya tsaya, sai ce to kuma sa sujada. Sai suka ce to. Sai duk suka yi, sai shi ya tsaya. Sai ce ni ba zan yi ba. Yanzu akwai wanda ya cancanta a ce ka gane musibar addini, a ba wanda ya fi kamar Iblis. Ce ni ba zan yi ba. Ya ce ba za ka yi ba? Me yasa ba za ka yi ba? Sai ce ba zan yi ba shine ma'anan aba. Ya ce ba zan yi ba. Ba wai yana kawo tawili ba ne, ya ce saboda ni na fi shi ne. Ya za ka zo ka halicci wani haka kawai yanzu sai ka zo ka ɗaukaka ni a kan shi, ka ɗaukaka shi a kaina? Ba zan yi ba. A wannan kaza kaza ne, za ka kaskantar da ni ne. Annabi Adam ya ma san ana yin haka ne? Shi ke ne ce ba zai yi ba. Shi Allah ce to je kana tsine maka. Bai regretting ba, ya ce shikenan. Ni da yanzu in haka ne kar ka kashe ni, shi damuwarsa kenan. Ya ce to na barka. Sai ya ce to duk mutanen da zai haifa kuwa sai na kwashe su mun tafi wuta tare. Ba ka ce wuta ba? Akwai musibar da ta wuce wannan? Sai Allah ya haƙuri ya ce na barka. Bai kashe shi ba lokaci, ya ce je kai ta yi. Ku kuma mutane kun ji shi ko? To kar ku bi shi. To musiba addini shine ka bi wancan kuma ka ƙi bin Allah. Musiba addini shine ka ji wannan labarin na shaidan, amma yau shaidan ya ce ka je can, Allah ya ce ka je nan, kai kuma ka je nasa ka ki zuwa na Allah. Wannan shine musibar addini. Jama'a mun fahimta? Na gani a hakura haka. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imam Malik ibn Anas in ya daɗe bai yi rashin lafiya ba, ba wanda ya rashin lafiya a gidansa, ba a yi yunwa ba, ga komai da komai, sai ya fara ce Allah me na yi ne, Allah me na yi ne, ba a taba mu ba.
Saboda ya san ba yadda za a ai kana laifi. To inda Allah yake cire laifi shine irin waɗannan abubuwa. Amma Allah ya barka bai maka jaraba ba, to yana son sai ka je can ne za a yi magana akai. Kuma kar ka bar wata magana a ce sai an je lahira a yi ta. Ko mene a gama a nan duniya kawai. Abin da za mu faɗa na ƙarshe shine, yanzu wani darasi za mu ɗauka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan jarabawoyin da suke damun mu? Babban darasin da za mu ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sabr wal ihtisab. A yi haƙuri kuma a nemi lada a wurin Allah. Dukkanmu nan mun sani cewa Allah bai taɓa yi kuma ba zai taɓa yin ɗan gata a wurinsa kamar Muhammadu Rasulullahi ba. Amma dukkanmu mun shaida cewa ba ɗayanmu da zai iya haƙuri a masa irin abin da aka masa kuma ya ci gaba da zama cikin wannan addini. Wallahi zai watsar ya bari. Inda ba don Allah ya san duk duniya ba irinsa ba, Allah ma ba zai bashi wannan addinin ya ce mishi ka zo ka isar ma wannan zamanin namu ba. Amma Allah ya san zuciyarsa ta fita kowa tsarki, kuma ta fita kowa resistance da resilience. Shi yasa sai Allah ya bashi ya ce je ka kai saƙon, sai bashi amanar ya riƙe kuma ya isar da amanar mafi kyan isarwa. Mu ɗauki darasi daga gare shi.